إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وذرياته وسلم. ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكما يدى muka saba muna haɗuwa a wannan majalisi mai albarka a kowace rana ta Talata. Ya dace da 3 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1434, kuma ya dace da wato shekara ta Masihiya ko miladiya, wato 15 ga watan Janairu shekara ta 2013. So muna cikin littafin nan mai albarka, Alwajizu fi fiqh sunnati wal kitab al aziz na Dr. Abdul Azim Badawi rahimahullah. So a yau ina jin insha Allah darasin mu za mu tashi ne a wato sunan salati ko? Na'am. Mala ya ce sunan sala, wato sunnoni na sallah. Sunan wato jam'i ne na sunna kenan. Wa sunanu ha qisman. Mala ya ce sunnonin sallah kashi biyu ne, qawliyatun wa fi'liyatun. Akwai wanda suke na faɗa na baki, akwai kuma wanda suke aikace ake yin su. Fa amma alqawliyatu fa hiya, ya ce amma fa wanda ake faɗa na baki to ga su. Na farko du'a'ul istiftah, wato addu'a ta neman buɗe sallah. Yayin da mutum zai buɗe sallah to in ya kabar harama akwai addu'o'i ruwayoyi daban-daban wanda suna tabbatar mana, sai ka ɗauki ɗaya daga ciki sai ka ambata gabanin ka so karatun wato Fatiha kenan. Wa afdaluhu ma rawahu Abu Hurairata radiyallahu anhu qala, ya ce mafificin sa shine, mafificin addu'an da aka ruwaito shine wato ruwayan Abu Huraira, Allah ya daɗe da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza kabbara fi salati, yayin da ya kabbara a cikin sallah, wato wannan ana maganan kabbarar harama kenan, takbiratul ihram. To yayin da ya kabbara sakata hunaihatan, sai yayi shiru dan kaɗan qabla alqira'ati, gabanin ya soma karatu. Wato sai ya dan yi shiru a sallah wadda take ana karatu bayyana kenan. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, sai na ce ya manzan Allah. Wa yake wannan magana? Abu Huraira ko? Na ce ya manzan Allah, bi abi anta wa ummi, na sanya mahaifina da mahaifiyata fansa a gare ka. A ra'aita sukutaka baina takbir wal qira'ati ma taqul? Ka bani labarin shirinka da kake yi tsakanin kabbara ta harama da kuma karatu da kake na Alkur'ani.
Kafin ka so karatun Fatiha, me kake faɗa ne ya Rasulullah? Qal, manzon Allah ya ce, aqul, ga abin nake faɗa: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Ubangiji ka nisantar da tsakanina da zunubaina, kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, kama yadda ka nisantar tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Ubangiji ka tsabtace ni daga zunubaina, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kama yadda ake tsarkake farin tufafi min ad-danas, daga datti. Allahumma gasilni, ya Ubangiji ka wanke ni, min khataayaya, daga zunubaina, bithalji wal ma'i wal barad, wato da ainihin abin nan a kankara da ruwa da raba. Kun san raba ko? Wato inda mana ta zauna sosai ana wayan gari ko ba a yi ruwan ba sai ga ainihin alamar ruwa akan abubuwa, kan motoci, kan gilasai ko? To wannan shine ainihin abin nan. A wannan hadisi yana abin nan, wato muttafaqun alaihi ne, yana cikin littattafan Bukhari da na Imam Muslim. Sa'annan abu na biyu, bayan mun ji du'a'ul istiftahi, to akwai kuma al-isti'aza, wato fadar a'udhu billahi kenan, fadar a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, da dai sauran ruwayoyi, ruwayoyin da duk suka inganta dai game da ta'awidi bi ma'ana. Wannan kuma saboda sadar da umarnin Allah subhanahu wata'ala da yake gaya mana a cikin surata da ya mana umarni a cikin suratul Nahl ko aya ta 98. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yake cewa: fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ko da aka ce fa idza qara'ta, ay bi ma'ana fa idza aradta qira'atahu kenan, yayin da kai nufin karantawa, ba wai sai kai karatun ba daga bashi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina ba ta fahimta. Fa idza qara'ta alqur'ana, yayin da zaka karanta alqur'ani kenan ko kai nufin karanta alqur'ani, duk da ya zo a siga ta madi, amma dai mustaqbal yake magana ko yawwa. Wato yayin da kai nufin karanta alqur'ani, to fasta'iz billahi, ka nemi tsari da Allah, mina shaitanir rajim, daga shaiɗan wanda yake jefaffe korarre daga ainihin wato rahama Allah. To wannan malaman sunna suna kallon ba wai sai wajen sallah ba, hatta a cikin sallah. An fahimta ko? Tun da ba toge ba ce aka yayin da za ka karanta alkur'ani, to kuma ga cikin sallah za ka karanta alkur'ani. An fahimta ko? To akwai bukatan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu kana idha qama ila as-salah istaftaha thumma yaqul: a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kamar yadda malai masa takariji, hadisi ne sahihi kuma yana cikin al-Irwa, wato Irwa'ul Ghalil na al-Irwaul Galil na Albani. Wannan hadisi an same shi ne daga Abu Sa'id al-Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yace daga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, annahu kana idza qama ila salati, ya kasance yayin da ya miƙe zuwa ga sallah, istaftaha, to yana buɗe sallan ya kabbara harama, thumma yaqulu, sa'annan sai ya ce: a'udhu billahi as-sami'il alim, ina neman tsari da Allah wannan wanda yake mai ji ne ga duk abin da bayi suka faɗa, Kuma al'alim, masani ne ga duk abin da bayi suka aiwatar. To ina neman tsari, na sa shi a matsayin kariya, ya min kariya, ya man shinge, ya sa mani shamaki min shaitanir rajim, daga shaitan wanda yake jefaffe daga rahama Allah. Min hamzihi, ya tsare daga haukansa, domin shaitan yana sa hauka. An fahimta ko? Daga ainihin haukansa, aljani ana sa hauka ko? Yawwa. To daga haukansa, wa nafkihi, da girman kansa. Ka girman kai shaitan ne yake sanyawa, shi ke sabba mutum ya riƙa jin kaman zai tashi sama, kamar ya fi kowa a duniya ko? Sa'annan wa nafsihi, da kuma waƙarsa. Mutum kawai dinga waƙe-waƙe ba gaira ba dalili, abinda baya jawo masa fa'ida a duniyance ko a lahirance. Amin da ko? To mutum yana neman tsari daga waɗannan ababe guda uku: daga haukan shedan da zai sanya ko iblis zai sanya mutum, hakanan daga girman kai da zai sanya mutum, sha'annan kuma da ainihin waƙarsa ko ‘yan waƙe-waƙensa. Wannan hadisi ya sahihi. Sa'annan at-ta'min, abu na uku shine daga sunnonin sallah waɗanda suke na faɗa ba na aikatawa ba, na faɗa da baki. To shine akwai at-ta'min, wato cewa amin, wanda ma'anar kalma amin abin take nufi Allahumma stajib, ya ubangiji ka karɓa. An fahimta ko? Saboda Fatiha ta ƙunshi addu'o'i ne. An Wa'il bin Hujr qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idza qara'a, yayin da ya karanta wala dhallin, wato ya kai ƙarshen Fatiha kenan ko? To qala, ya ce amin, wa rafa'a biha sauta, kuma yana daga sautin sa da wannan kalma amin. Saboda kaliman shi ma zai faɗa, ba ma mu ne kawai za su faɗa ba. An fahimta ko? Ba ma mu ne kawai za su faɗa ba, liman zai faɗa amin. Wasu malamai suka ce ana buƙatar ma ya riga ainihin mamun kammalawa. An fahimta ko? Wani hadisi sahihi ne, yana cikin sifatar sala na Albani kamar yadda malayin ambata. Wa abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza ammana al-imamu fa aminu, yayin da liman ya ce amin kuma ku yi amin din. Amin ko? Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, domin duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin na mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mishi abin da ya gabata na zunubin shi. Abin da kuma muke fata Allah shi yafe mana zunubanmu ko? Dan ba a shiga aljanna da zunubi. In ma ko dai a yahe mutum ko a babbake wannan zunubin a wutar jahannam. Allah shi kare mu daga shiga wutar jahannam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, na cikin littafai na Bukhari da na Muslim. Na huɗu, ma'ana sunna ta sallah wadda yake kauliya ta huɗu shine alqira'atu ba'da al-Fatiha, yin karatu na Alqur'ani na wata sura ko ɓangaren ayoyi bayan me? Bayan an karanta Fatiha. An Abi Qatada qal كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأولين، manzo Allah ya kasance yana karatu a raka'o'i biyu na farko min salatu zuhri, daga sallan azuhur, bi fatihatil kitabi, yana karanta Fatiha, wa surataini, da kuma ainihin surori biyu, yudawwilu fil ula, wato yana tsawaitawa a cikin raka'a farko. An gane ko? Mana yana karanta ainihin abin nan, yudawwilu fil ula, surar da zai karanta a raka'a farko yana tsawaitawa.
Kaga wannan zai rage adadin masbukai kenan ko? Yana ainihin tsawaita raka'a farko, yana tsawaita karatu a raka'a farko, wa yuqassiru fi thaniya, sa'annan sai yake gajartawa a cikin raka'a ta biyu, yana gajarta karatu. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan, wani lokacin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jiyar da mamunsa aya daga cikin surar da yake karantawa. Ta haka ne ma suke gane cewa a sallar azhur ko la'asar ya karanta sura kaza ko kaza. An gane ku? Yana cikin karatu misali, kawai sai aji ya ce yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Me nuna kenan? Ya karanta me? Surata izazil ko? Kawai sai ya jiyar da ku ainihin abin nan, sai ya jiyar da ku aya. Shi ya sanya Bin Baz yakan ce rahimahullah, yayin da mutum ya manta a karatu wanda ake yi asirce, inda ake karatu asirce sai bayyana, to babu wani sujada ta sahau da zai, saboda ga ma manzon Allah yana sana ma yake yakan jiyar da su aya. Ina fata an fahimta. To sai dai kawai in mutum ya tuna ya cewa ya bayyanar da ainihin abin nan, yana bayyanawa inda ake asirtawa, to sai ya koma ya ci gaba da asirtawa, amma ba abin da zai yi. Tunda gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai da rafkanwa bane, da gangan zai jiyar da ainihin mamunsa wata aya daga cikin surar da yake karantawa. Wa kana yaqra'u fil 'asr bi fatihatil kitabi wa suratayn, kuma ya kasance yana yin karatu a sallar la'asar da ainihin wato fatihatul kitab, wato fatiha, suratul fatiha kenan, kawai ita ce mabudi na alqur'ani ko, sa'annan da surori guda biyu. Shi ma wa kana yudawwilu fi rak'atil ula, ya kasance yana tsawaitawa na karatu a cikin raka'a ta farko. An gane ko? A min salati subhi wa yuqassir fi thaniya, a cikin sallah ta asuba, sa'annan kuma yana gajartawa a cikin ta biyu. Wancan wa kana yaqra'u fil asr bi fatihil kitabi wa surataini, iya kasa kenan bayanin ko. Sa'annan wa kana yutawwilu fi rak'ati al-ula, ya kasance yana tsawaitawa a cikin raka'a ta farko min salatu subhi, wannan ya shafi sallah asuba kenan, sai ya tsawaita wa yuqassiru fi thaniya, amma sai ya takaita ko ya gajarta a cikin ta biyu. Shi ma dai wannan kama qultu sabiqan, cewa zai takaita yawan masu ainihin wanda za su ranko abin da suka rasa ko. Wataƙil liman sadda yake karatun raka'a farko, karatun ya fada a kunna kana bacci ya farkar da kai, kila haka tashi ka kammala ainihin kai tsarki kai alwala ko, sa'annan ka tafi masallaci. To wannan zai taimaka ƙwarai da gaske a wajen takaita waɗanda suka rasa wani ɓangare na sallah. Allahu a'lam. Wannan hadisi sahihi ne. Wa anhu, har yanzu daga Abu Qatada qala, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance ya qara'u fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri, yana yin karatun alqur'ani a raka'o'i biyu na farko daga azhur, wal asri, hakanan da kuma ainihin wato raka'o'i biyu na farko daga sallar la'asar, bi fatihatil kitabi wa sura, yana karanta ainihin fatiha sa'an yana karanta wata sura. Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci yana jiyar da mu aya daga surar da yake karantawa kamar yadda ya gabata ko. Wa yaqra'u fi rak'atayn al-ukhrayayn, sa'annan kuma yana yin karatu a raka'o'i biyu na ƙarshe bi fatihatil kitab, yana karanta fatiha ne. Wannan shine mashhurin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Raka'o'i biyu na farko ya karanta fatiha da sura, sa'annan raka'o'i biyu na ƙarshe ya karanta ainihin wato fatiha kawai. Kamar yadda dai kuma za mu ji Insha Allah nan bai cewa su ma raka'o'in biyu na ƙarshe akan ƙara karatun sura ko wasu ayoyi, amma dai wannan shine abin da ya fi zama mashuhuri. An fahimta ko? Wannan hadisi ne sahihi kama akhrajahu shaykh. Wa tusannu alqira'atu fil ukhrayayn ahyanan, sannan kuma ana sunnanta karatu ma wani lokaci a cikin raka'o'i biyu na ƙarshe. Shine magana da na ƙara yanzu ko? Kaga ba ko da yaushe ba kenan. Li hadisi Abi Sa'idin, saboda hadisin Abu Sa'id cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya qara'u fi salati dhuhr, ya kasance yana karatu a cikin sallah adh-dhuhr fi rak'atayn al-ulayn fi kulli raka'a, wato a cikin raka'o'i biyu na farko a cikin kowace raka'a qadar 30 aya. A kowace aya abin nan wato raka'a yana yin karatu gwargwadon ko kwatankwacin ayoyi 30. Wa fil ukhrayayn qadara 15 aya, amma a cikin na ƙarshen fa biyun na ƙarshe to gwargwadon ayoyi 15. Amma ita Fatiha ayoyinta nawa ne? An gane ko? Ayoyin Fatiha nawa ne? Yawwa. Saboda kun gani ashe wala qad atayna ga sab'an min al-mathani ko? Wato kaga ayoyi ne guda bakwai, kowace ko ya za ka karanta. In wanda misali ya hada da bismillah to shi kuma zai samu bakwai idan ayar ƙarshe ya ɗauke ta matsayin aya guda. Amin da ko? Wanda kun bai ƙirga cewa bismillah tana daga cikin Fatiha ba, kawai ya ɗauka wani masomi ne na buɗe ainihin karatun Fatiha, ko kuma a'a bismillah kawai tana sanya iyaka ne tsakanin sura da wata sura. To saboda haka shi kuma zai raba aya ta ƙarshe sai raba ta biyu. Ina fata an fahimta. Siratal ladina an'amta alaihim aya guda, ghairil maghdubi alaihim waladdallin shi ma aya. Ana fahimta ku? Ko ta yaya dai ka ɗauka, tunda akwai matsala ce khilafiyya tsakanin abin bainal ulama, an gane ko, tsakanin malamai, cewa shin bismillah tana daga cikin Fatiha ko a bata daga ciki, cikin ayoyin Fatiha ko bata ciki. To ko ta yaya dai ayoyinta kamar nassin Alkur'ani ya faɗa guda bakwai ne. To kuma yanzu gashi an ce a raka'o'i biyu na ƙarshe yana karanta kwatankwacin ayoyi 15. Amin da ko? Kwatankwacin ayoyi 15. Auƙal ko kuma cewa nisfa zalika, wato rabin haka. Rabin haka ai ya ambaci aya 30 ko? Yawo, wato kaga rabin hakan wato shine mai 15 ɗin kenan. Wa bil asr fi rak'atayn al ulayayn, a cikin sallar la'asar kuma a raka'o'i biyu na farko, fi kulli raka'a, a cikin kowace raka'a yana karanta qadara qira'ati 15 aya, wato yana karanta gwargwadon ayoyi 15. Wa fil ukhrayayn qadar nisfi zalika, amma a na ƙarshe wato kwatankwacin rabi daga haka. Gane ko? Wato kowace akan samu abin nan, wato yana karanta sama da ainihin mai sama da Fatiha kenan. Wannan hadisi sahihi ne. Wa sunnatu an yajhara bil qira'ati fi salati subhi, abinda ke sunna mala ya ce shine mutum ya bayyana karatunsa a sallah ta asuba. Wa fil ulayn min al maghrib wal isha, hakanan kuma a raka'o'in farko daga sallar magariba, raka'o'i biyu na farko daga sallar magariba, wal isha'i da raka'o'in farko na daga sallar isha'i, Shi ma duk za a bayyana karatu. An gane ko? Shine sunna. Wa an yusirra biha, sa'annan kuma sunna ne mai sallah ya asurta karatu fi zuhri wal asri, a raka'o'i guda huɗu na azuhur gaba ɗaya da kuma raka'o'i huɗu na la'asar gaba ɗaya. Wa thalithati min al-maghrib, haka nan kuma sunna ne ya asurta karatunsa ga raka'a ta uku daga sallar magariba. Wal ukrayayn min al-isha'i, haka nan sunna ne ya asurta karatunsa a raka'o'i biyu na ƙarshen sallar isha'i. Na biyar, wato sunnoni wanda suke na sallah kuma ainihin na ƙauliya wanda mutum zai faɗa. So na biyar, at-tasbihu fi ruku'i was sujud, yin tasbihi a cikin ruku'i da sujada. An Hudhaifa ta qala, an samu daga Hudhaifa bin al-Yaman yake cewa sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yaqulu fi ruku'ihi, ya kasance yana faɗa a cikin ruku'insa, subhana rabbiyal azim, wa fi sujudihi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. An gane ko? Wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji na wanda yake mai girma, shine takaitacciyar fassara. Bi ma'ana kana kora dukkan wata naƙasa daga Allah. An fahimta ko? Wanda dama dukkan naƙasa ta koru daga gare shi. Wa fi sujudihi, haka kuma a sujud sai yana cewa subhana rabbiyal a'la, wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji na wanda yake al'a'la, wanda shine mafi ɗaukaka. Ko da a kira wani yana ɗaukaka ko wani abu, to Allah shine al'a'la, wanda yake mafi ɗaukaka. An gane ko? Da zatinsa da kuma ainihin wato sifofinsa duka maɗaukaka ne. Sahih. So bai kore ruwayoyin da ko ruwayin ta zo da subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba, shi ma ya inganta. An gane ko? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Na san da yawa an saba da wannan ruwayan ko? To shi ma duka ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Uqbah bin Amir qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza raka'a qala subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ga ta nan ma ko? Shi mun yi sauri. Thalathan, wa idza sajada qala subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalathan. Wannan hadisi da aka samu daga Uqbah bin Amir qala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza raka'a, yayin da ya ruku'i, qala yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi thalathan, hasu uku. Wa idza sajada qala subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, shi ma thalathan, hasu uku. Yana daga ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maimaita wani nau'in zikiri ko addu'a so uku. Wannan mashahuri ne a cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na addu'a ko na zikiri. Ana fahimta ko? Yawwa. Shi ya sanya duk karantar manzon Allah ba wahala, babu wahala a cikin karantarwarsa. In dai mutum ya tsaya ga sunna to tabbas babu wahala a ciki. An gane ko? Yawwa. Cikin wani tsari da wani yayi daban wanda ba manzan Allah ba, to nan ne inda wahala fa take. Tsara ma ya ce kawai in dai kana so ka zama permanent member na ɗariƙarsa to sai ka yi wani nau'in zikiri 7,777 ko 3,333, wani gwanin lissafi dai haka dai shi haka yake jin daɗi ya tsara. To sai wahalar da kai, makoshinka ya bushe, leɓen miyanka ya kafe, kai ta wahala. Ina fata an fahimta.
Da irin wannan ne suke jan hankalin mutane su ce ai abinda ake faɗan ba la ilaha illallah bane, abinda ake faɗan ba subhanallahi bane, abinda ake faɗan ba Allahu akbar bane, da sauran anwa'u dhikr su ne. Amma yadda aka tsara maka adadin da kuma yadda suke zama su tafiyar da kaifiyan, ana tafiyar da zikiri da sauti iri ɗaya na hailala ko tasbihi, wannan bid'a ne. Yin haka bid'a ne. Ina fata an fahimta. Sai ainihin abin nan a ina ne wannan hadisi ingantacce ne kamar yadda malam ya ambata, yana cikin sifatus sala na Albani rahimahullah. Na shida, az-ziyadatu bil i'tidal min ar-ruku'i. Sannan akwai ƙari a cikin abin nan daidaito min ar-ruku'i, wato daga ruku'i. Idan mutum ya ɗauko daga ruku'i ala qawli rabbana wa lakal hamdu, bisa faɗin a bisa zancen rabbana wa lakal hamdu, to akwai kuma za ka iya ƙarawa har dai ya duk gabanka sun koma inda suke. An fahimta ko? Bi ihda hadhihi ziyadat, da ɗaya daga cikin waɗannan ƙare-ƙaren, mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Wannan hadisi ne shi ma sahihi. Ka ambata ainihin wato rabbana ya ubangijin mu lakal hamdu ko, to sai kai ƙari ka ce wannan godiyan mil as-samawati wa mil al-ardi, cike da sammai, cike da ƙasai, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, da cike da duk abin da ka so bayan waɗannan ma da aka ambata. An bayyana ko? Fa in sha'a, to in mutum ya so iqtasara ala hadhihi ziyada, sai ya takaitu akan wannan daɗin. Wa in sha'a atammaha bi qawli, in kuma ya so sai ya ainihin wato cika sa, sai ya cika sa ta da zancensa ahla thana'i wal majd. An gane ko? A haqqu ma qala al abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. To mutum ya so zai ƙara da wannan ahalin yabo da girma, wato Allah mai girman sha'ani ne. An gane ko? Shi ne mafi cancantar abin da bawa zai faɗa ga Ubangijinsa. Dukkan mu gare ka wato bayi muke, duk ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, kuma ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana. In Allah ya tashi baka wani, ba wanda ya isa ya hana. Haka idan kuma ya hana, ba wanda ya isa ya baka. Haka ne? Sa'anan wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd, wato wadata ko rabo to baya iya amfanar da wani ma'abucin wadatan ko rabo minka daga barin kai ce na wadatu ba ruwana da abin da ke wurin Allah. Zai yi? Ba zai yi ba. So wannan kun ga akwai kamba ma Allah a ciki, dama kamba maman ne ko? Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. To wannan hadisi sahihi ne. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran, kace godiya wanda yake mai yawa, ɗayyiban mai kyau, mubarakan alaihi, wato ma'abucin albarka gare shi, kama yuhibbu rabbuna wa yarda, kamar yadda ubangijinmu yake so kuma yarda. An gane ko? To wannan hadisi shi ma sahihi ne, malam ya amo shi daga ainihin abin nan, wato sifar sala na Albani. Addu'a'u na bakwai kenan, addu'a'u bayna sajdataini, addu'a tsakanin sajidoji guda biyu. Ko raka'a ita na da sujada biyu ko? To addu'ar da mutum zai yi tsakanin sujada guda biyu shi ma yana daga cikin sunnoni ƙauliyai na ainihin wato sallah. An Hudhaifata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bayna sajdatayn.
An karɓo wannan hadisi daga Huzaifa, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa tsakanin sajjodi guda biyu, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Wannan shine mafi ƙarancin abin da aka ainihin abin wato aka ruwaito, amma za ku ji inda kuma zai tsawaita fiye da haka a ruwaya da ta biyo baya ta ɗan Abbas. An gane ko? Ma'ana ya Ubangiji ka gafarta mani, ya Ubangiji ka gafarta mani. Duk abin da ɗan adam zai samu a duniyan nan in bai samu gafara ba aikin banza ne. Ina fata an fahimta. To shi yasa ahammu shay a wurin ainihin wato muminai shine samun gafara. An gane ko? Samun gafara. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka sa mu cikin salihan bayinka. Wannan hadisi sahihi ne. Wa an ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bayna sajdatayn. An samu wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, dan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lalle Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bayna sajdatayn, ya kasance yana faɗa tsakanin sujada guda biyu, Allahumma ghafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Hada hadisun sahih. Yana cewa Allahumma ghafirli, ya Ubangiji gafarta mani, warhamni, ka tausaya min, wajibirni, ka gyaggyarta ni duk inda nake da yan matsala, duk inda nake ratsewa na shakwana ko na an gane, to Allah ka gyarta ni, ma'ana inda nake kurakurai Allah ka gyarta mani wannan ainihin kurakuran nawa, shine ma'anan wajibirni. Sa'annan wahadini, ya Ubangiji ka shiryar da ni, ka shiryar da ni zuwa tafarki madaidaici, domin shi ke da shirye kuma shi ya san hakikanin shirye, kuma shi ne mai canza zuciyar bawa ya sanya shi a cikin shiryayyu. Ko amma addu'ar da mutum yake, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika aw ala ta'atika, ya Ubangiji wanda yake jujjuya wa zakata, ko ka juya zuciyata zuwa ga biyayya gare ka, an gane ko akan addininka. Warzuqni, sa'annan kuma ka azurta ni, ka ciyar da ni, ka ciyar da ni. Na takwas, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da at-tashahhud al-awwali li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam dalika. Sunna qauliya a cikin sallah ta takwas shine yin salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ba'da tashahhud al-awwali. Ashe kun ga Ahlus sunna ma su suka fi sanin muhimmancin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na sha gaya muku cewa masallaci na sunna a duk inda yake, ko a ƙauye ne, zai wahala a haɗa sati ba a ce ƙala Allah ko ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko duka biyan. Ko? To kaga ba wanda zai koya muta bina Ahlus sunna san manzon Allah sallallahu, sai dai su koya ma wani. An fahimta ai. Dayyib. To shine ce salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan tahiyyar farko, li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam zalika, saboda Annabi ya aiwatar da haka. Ba sai ainihin tahiyyar ƙarshe ba, ta farko ma za ka yi ma Annabi salati. An Aisha ta qalat kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam siwakahu wa tahurahu فيبعثه الله فيما شاء أن يبعثه من الليل فيتسوق ويتوضأ ثم يصلي 9 ركعات لا يجلس فيهن إلا عند الثامنة فيدعو ربه ويصلي على نبيه صلى الله عليه وسلم ثم ينهض ولا يسلم ثم يصلي التاسعة فيقعد ثم يحمد ربه ويصلي على نبيه صلى الله عليه وسلم ويدعو ثم يسلم. Wannan hadisi daga Aisha aka same shi, ƙalar take cewa kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam siwakahu wa tahura, mun kasance muna tattalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato aswakinsa Da kuma ruwansa da zai yi tsarki ya yi alwala da shi. Fa ya ba'athuhu Allahu fi ma sha'a, sai Allah ya tayar da shi a cikin lokacin da Allah ya so an ya ba'athahu min al-layl, ya tayar da shi da daddare. Fa ya tasawwaku ya tawadda, sai yayi aswaki kuma ya alwala. Shine farkon abin da manzon Allah yake in ya tashi, aswaki. An gane ko? Farkon abin da yake yi in ya tashi shine aswaki. Sayyidina Ali yana cewa wato lalle bakunan ku su ne hanyoyi ne na Alkur'ani, ku tsarkake su da aswaki. Inna afwahakum durqul lil qur'ani fasawikuha fadahiruha bisiwak. Lalle bakunan ku hanyoyin Alkur'ani ne, domin kuna karatu na Alkur'ani da bakunan ku, zance ne na Allah, to ku riƙa tsarkake bakunan naku da aswaki. Ashe kaga wato muminai, musulmi muminai Ahlus sunna su suka fi kowa sanin yadda ainihin wato muhimmancin aswaki yake, kuma ya kamata a ce bakinsu ya fi na kowa tsafta. An bayyana ko? Saboda yadda manzon Allah ya sunnanta mana yin aswaki sallallahu alaihi wasallam. To sai aswaki, sai mai sai alwala. Kun ga a wasu hadisai yana cewa, wani hadisi yana cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Ba dan kai in tsananta ma ainihin al'ummata ba, to da na umarce su da aswaki tattare da duk alwalan da za su yi. An gane ko? To kaga wannan kwadaitarwa ce lilgaya, ana kwadaitar da kai sosai cewa ko da yake ba a wajabta ma ba, amma dai manzon Allah na kwadaitar da kai cewa wani abu ne mai muhimmanci. A wata ruwayan kuma yake cewa kuma laula ana shukka ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli salah. Wato ba dan kai tsananta ma al'umma ta ba da na umarce da yin aswaki a yayin kowace sallah. To ina muke? Thumma yusalli tis'a raka'atin. To cikin daren nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a tara, la yajlisu fihinna. To in tara zai yi a tahajjud ɗinsa ko qiyamul layl ɗinsa, to la yajlisu fi abin nan, la yajlisu fihinna illa inda thamina, ba zai zauna ba a cikin dukkan raka'o'in nan a wato tara sai yayin da ya ƙare ta takwas. Duk bai zama, zai ta yi hanyar raka'a takwas cikin tara. An fahimta ko? Wato zai yi wuturi da raka'a tara kenan. To sai ya zauna, fa ya da'u rabba, sai ya roƙi ubangijinsa, wa yusalli ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, ala nafsihi kenan, sai salati ga annabin Allah kansa kenan ko? To thumma yanhadu, sa'an nan sai ya miƙe, wala yusallimu, bai yin sallama inda tasi'a din. Kun ga ya zauna ko? To ba zai ainihin abin nan, ba zai salamce ba, sai ya miƙe. Thumma yusalli tasi'ata, sa'an nan sai ya sallaci raka'a ta tara. Fa yaq'udu, sa'an nan sai ya zauna. Thumma yahmadu rabbah, sa'an nan ya gode ma ubangijin sa, yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa yad'u, sa'an nan ya addu'a. Thumma yusallimu, sa'an nan wato yi sallama. Yahmadu rabbahu, tahiya ta shiga ciki. An bayyana ko? Tahiya tana ciki. Ku ji ba an ba tahiya ba ce ba tahiya. An gane ko? Domin at-tahiyyatu lillah, kaga wato jam'u tahiyya kenan, gaisuwoyi sun tabbata ga Allah, ka duk godiya ne ga Allah kenan. Da haka ake buɗewa ko? Duk ruwayoyi na ainihin tahiyya daban-daban wanda suka tabbata a sunna, at-tahiyyatu lillahi yake buɗewa da shi, wanda yake jam'i ne na tahiyya kenan. To wannan hadisi akhrajahu Abu Awana fi sahihi.
Biduni jumlatin, amma ba ya ce wa hadha lafzu, wannan lafazin sa ne bidun jumla. Wa yusalli ala nabiyyi, wato yana yin salati ga ainihin wato annabinsa. Sa'annan addu'a ba'da at-tashahhud al-awwal wa thani sawa, ko wato yin addu'a bayan ainihin wato tahiyar farko wa thani da ta biyu sawa, to wannan duk ɗaya ne, kowane ana yin addu'a. Ta farko za ka yi addu'a, hakanan shi ma ainihin abin nan a tahiya ta biyu za ka yi addu'a, ba sai ta ƙarshe ba kawai. Amma ba'da al-awwali, amma menene hujja, me dalili da malam ya dogara da shi bayan tahiyar farko cewa ana yin addu'a bayan tahiya? Fa an ibn Mas'ud qala inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qala idza qa'adtum fi kulli rak'atayn faqulu at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma liyatakhayyar, sa'annan bayan mutum ya gama wannan tahiyar sai ya zabi, liyatakhayyar ahadukum min ad-du'a'i a'jabahu ilai. So ɗayan ku daga nan sai ya zabi addu'an da tafi ƙayatar da shi, wanda tafi birge shi, wanda tafi jan hankalinsa gwargwadon bukatunsa. Ana fahimta? To sai ya ainihin wato sai samu addu'a wadda tafi ƙayatar da shi, to sai ya yi. Kaga ba a yi taksisin wata addu'a ba a nan kenan, haka ne? Yawwa. Thumma liyatakhayyar ahadukum min ad-du'a a'jabahu ilayhi. Tunda aka ce an baka zaɓi, in ma abin da ya shafi gyartuwar duniyan ka ne ko lahira ko kuma duka biyan. Amma dai mumini abin da ya fi masa muhimmanci kullum addu'o'insa kai ya ƙare bai nemi gyartuwar ainihin wato lahirarsa ba. Falyad'u bihi rabbah azza wa jalla, to sai ya roƙi ya kirayi ubangijinsa wanda yake marinjayi da girma a cikin wannan ainihin abin nan. A wannan dai sabaka fi wajibatis sala, kamar yadda malam ya faɗa, ya riga gabata wannan hadisin ko da jin sa dama mun karanta shi a baya. Wa amma ba'da thani, amma bayan tahiya na biyu, fa an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir falyata'awwadh billahi min arba' min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sirr wa min sharr al-masih ad-dajjal. Wannan hadisi an sami daga Abu Huraira, Allah ya daɗe yadda da shi, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa ya ce idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, yayin da ɗayan ku ya karkare daga tahiyar ƙarshe, falyata'awwad billahi min arba'in, ya nemi tsari da Allah daga wasu abubuwa guda huɗu wanda yake sharri ne ga shi bawa ɗin. Na farko, min azabi jahannam, ya nemi tsarin Allah daga wutar jahannama. Abin sai da addu'a, kana gwargwadon aikinka, gwargwadon iman da Allah ya hore ma, gwargwadon damar da ya baka, amma kuma a riƙa addu'a. Allah kare mu daga wutar jahannama, min azabi jahannam. Har ma wani wuri manzo Allah yana mamakin mutumin da zai ƙara duk addu'o'insa a sallah bai nemi tsari daga waɗannan ababen ba. Min azabi jahannam, ya nemi tsari daga wutar jahannama, min azabil qabr, da kuma wato azaba ta kabari. Allah shi kare mu. Wa min fitnatil mahya wal mamati, mutum ya nemi tsari daga ainihin fitina ta rayuwa da fitina ta mutuwa. Fitina ta rayuwa shine mutum ya rayu ba kan tauhidi da sunna ba, wannan fitina ce ta rayuwa, wala shak. Wal mamat, haka nan mutum ya nemi tsari daga ainihin fitina ta mutuwa, shine mutum ya cika babu imani. Allah ka samu cika da imani. Wa min sharril masihid dajjal, da kuma wato daga sharri na ainihin Kun san sharri wato kishi alkhairi ne ko? Kishi alkhairi shine sharri. To kana neman tsari daga sharri na almasih, wato mai shafaffiyar albarka, ko kuma wasu malamai na ce an kira shi almasih saboda kafa shi tana ta tattake duniyar nan cikin kwana 40. Amin da ko almasih. To kaga akwai bambanci da Annabi Isa, Masih bin Maryam ko? Wato shi kuma akwai bambanci da wannan shi almasih bin Maryam, Annabi Isa alaihi salam, saboda in ya shafi kuturu yana warkewa, in ya shafi makaho yana buɗe idansa da izinin Allah. An fahimta? Kaga shi shafa shi ta albarka ce, shi ko shafar dujal shi wannan ainihin wato ba alkhairi ba ne. An gane ko? A wannan hadisi ne sahihi. Sa'an nan na goma, sunna ƙauliya ta goma, at-taslimatu thaniya, abin wato sallama ta biyu. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu taslimatayn, manzo Allah ya kasance yana yin sashen sana dama da kuma sashen sana hagu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khaddi, har a ga farin kuncinsa. Wa ruba maktasara ala taslimatin wahida, sau da yawa kuma yakan takaita kan sallama ɗaya a wani lokaci kenan, kama ja an Aisha. Wannan dai ba shine mashahuri ba. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusallim fi salati taslimatan wahida tilqa wajhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama guda ɗaya wajejen fuskar sa, in ya ce assalamu alaikum wa yamilu ila shiqqil aymani shay'a, sai dan karkata zuwa ga sashen dama kaɗan. An gane idan ɗaya ce. Ana fahimta da kyau? Assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane? Amma dai wannan ba shi ne ainihin kamar yadda ya bayyana gare ni, wallahu alam. Ruwaya mutawatira shine sallama biyu. An gane? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan ainihin kenan, wato kuma mun zo ƙarshen wannan sunnoni wanda suke fi'ilai a ƙauliyai a ainihin wato aikin sallah. Nan ya kamata kuma insha Allah mu tsaya, sai Allah ya kai mu sati na gaba in Allah so sai mu tashi as-sunanul fi'liyya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
All across ocean and land.